Birnin Gayu, littafi na takwas. To alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafin Birnin Gayu, littafi na bakwai, na shigo cikin na takwas. Godiya ta tabbata ga Allah da yake shine na farko kafin kowa ba da farko ba, na ƙarshe bayan ƙarewan kowa, komai da kowa ba da ƙarewa ba, kuma ɓoyayye ba dan ba baya nan ba sai dan ba ma iya riskarsa, masanin dukkan komai da komai. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, jagoran masu tarbiyya har a naɗe duniya. To Birnin Gayu kenan, littafi na takwas. A littafi da ya gabata na bakwai dai mun kwana ne inda ta yi addu'a ta kwanta tana tunanin yadda rayuwanta zai kasance. Wani ɓangare kuma tana Allah Allah gari ya waye ta ganta tare da kakarta. A ci gaba da labarin namu, a daren Ibrahim je site ɗin Sabir, yadda ya ga wurin ne ya tabbatar da Dida ta aikatu. Allah sarki baiwar Allah. Ya kalli Sabir ya ce, na ji daɗin yadda ka gyara wurin nan, da alama dai za mu shirya. A halin yanzu ga wayarka da komai naka ya dawo, amma fa har yanzu sai dai idan ofis za ka je. Da ka riƙe su, in ji Sabir ya bashi amsa. Na faɗa ma waya ɗaya ne gare ni da za ka ƙwace wayata in damu, kuma ofis da ka gani ko baka faɗa ba zan dawo. Sannan masu aiki da kake da ikon hana su su yi mini aiki kuma wannan ya rage naka. Na sa wadda nake da ikon sa ta aiki, kuma na yi, na san za ka ji haushi idan na ce maka ba ne na gyara wurin nan ba kamar yadda ka zata, to ba ne na gyara ba, ranka zai ɓaci. Sabir, take it easy. Ni ba abokin gabar ka ba ne. Malam, fita ka bani wuri, bana buƙatar ka. Ibrahim bai masa musu ba, ya tashi ya fita. Sabir ya ɗauki wayarsa ya kira Farida. Ya jima yana mata mita da ƙorafi kan Ibrahim, da ƙyar ta lallaɓa shi ya haƙura. Nan ya ce mata yana nan hanyar dawowa wurinta, amma sai ya gama abin da ya yi niyan aikatawa. Ta ji daɗi sosai, ta ce masa ita ma tana nan dawowa ta same su, za ta daidaita tsakaninsu da Ibrahim. Da farko kenan daga cikin littafin Birnin Gayu, littafi na takwas. Mu je zuwa. Wadda ya samu rubutowa daga Sa'adatu Waziri Gombe, ni komai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya cikin littafi na takwas. To wannan kenan, ci gaba da labarin namu na Birnin Gayu. Karfe 7 daidai, Dida tana side ɗin Sabir inda ta gama gyaran falonsa da kicin da komai, ta haura sama domin kayan gyara masa. Kayansa ne ta gani a watsi tun daga kan takalma, kayansa, waya, system da kuma game. Tattarawa ta yi ta gyara komai, ta buga ƙofar ɗakin nashi bai tashi ba. Ta jima tana tsaye tana jiran sa, shiru. Ibrahim ne bugo mata waya, bayan sun gaisa ta ce masa ɗaki ne kaɗai ya saura mini fa, kuma na buga shiru. Ibrahim ya yi dariya tare da cewar Sabir kenan. Idan kika ce za ki zauna jiran shi, to lallai kam ba za ki taɓa tafiya ba. Ki san dai dabaran da zaki, domin yanzu haka yana bacci. Ni ma ina da marasa lafiya ne, shi yasa kika gani haka na bugo mu gaisa, sai an jima. Shiru tai tana tunanin abin yi, ta miƙe ta nufi kicin, ta je ta haɗo masa breakfast da kayan tea da kofi da komai wanda ya ji haɗin citta tare da ruwan milk, ta haɗo da ruwan zafi, sannan ta yanka masa fruit ta nufo ɗakin. Ta jima a tsaye a wurin ɗin inda ta shiga ko ta fasa take tunani. Can dai ta daure ta tura ƙofar ɗakin a buɗe, ta ji ta. Duhu ne ya mamaye ɗakin tamkar dare. Nan ta ajiye tire ɗin ta nufi windo, ta je ta zuge labulen nan, haske ya bayyana a ɗakin. Fuskan Sabir da yake ya fuskanci windo nan ya ji haske ya takura masa, ya ja tsaki ya juya kai ɗaya gefe guda tare da gyara kwanciya. Bata kula shi ba sai da ta gama tattara ɗakin ta gyara komai, ta buɗe firij domin gyara ciki. Nan ta yi ido biyu da abin da ya ɗaga mata hankali, wato kwalaben strong whisky ne guda biyu ta gani. Zuciyarta ya buga da wani uban zafi da ya fara mata lokaci guda, wato Sabir har yanzu yana nan da halayyar da yake na shan giya, ko tausaya ma kansa baya yi. Ta tausaya masa domin shi bai san ma illar da yake wa kansa ba da rayuwarsa baki ɗaya. Bata ɓata lokaci ba, kawai ta tattara su waje guda ta zubar, ta maye gurbin su da juice da kuma kayan ruwa, sannan ta shige toilet ta je ta gyara, nan ma ta fito. Har yanzu bai tashi ba duk shiga da fice da take. Bayan ta gama ne ta gyara komai, ta matso ta haɗa masa tea ta riƙe a kofi. Tana nan tana tunanin yadda za ta yi ta tashe shi. Can dai ta daure ta matsa dab da shi tana kiran sunan shi, Sabir, Sabir. Dogon da tsaki ta ja tare da ƙara kiransa Sabir. Shi ma ya ja dogon tsaki ya ɓata fuska tare da cewa yanzu idan ya ji na kira shi zai tada bala'i. In na kira shi da Sabir, ogana, sarkin ‘yan gadara da mulki. Nan take ta canza salo, yallaɓai, yallaɓai, don Allah ka tashi.
Har yanzu shiru dai, sai ma ƙara gyara kwanciyar sama da ya ƙara yi, bai ma tashi ba. Nan fa dabara ya faɗo mata, ganin yadda ya kwanta ne ya buɗe baki kamar wani baccin ƙaramin yaro. Kawai sai ta ɗauko cokali ta ciko shi da ti ta juye masa a baki. Nan take soma lashe baki. Ta sake kai masa cokali na biyu, ta lura buɗe bakin ma ya ƙara yi, ta ƙara zubo masa, inda ya sake lashewa, yana kuma fito da harshensa yana bi yana lashewa. Hakan ne ba ta dariya, ta matso dab da fuskan shi ta zuba masa ti, ta kuma ƙara zuba masa. Tana ganin yadda yake sha ne take ta dariya tana bashi, tana jin daɗi tamkar wacce ta samu abin wasa ko TV. Bata ankara ba, kawai sai ta gani ya buɗe ido ya zura mata idanu cikin mamaki, ganin yadda ta sunkuyo dab da shi tamkar mai yi masa kiss. Hakan ne yasa ya firgita ya tashi a firgice. Ita ma hakan ne ya tsorata ta. Gashi ya miƙe ya fito daga cikin bargo, daga shi sai gajeren wando, wadda hakan ya sa ta buga ihu tare da sake kofin shayin nan ya zube a jikin lallausan faran fatarsa. Ai bai saba da wuya ba, ga zafi da ya ji. Nan fa ya sa wani ƙara shi ɗin ma, ƙaran azabar ruwan zafin nan ne ya sa ya miƙe tsaye. Dariya ya bata, ta kasa daurewa, ta yi ta dariya, ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tare da cewar, "Kai haƙuri, kai haƙuri don Allah, wallahi ba da niyya ne maka ba, I'm sorry sir." Nan take ji haushinta ya ƙara kama shi, ganin kuma tana mai dariyar mugunta, ya bi ta ta ruga da gudu, ya sake tuntuɓe da sauran ruwan zafin nan na tire ɗin da ta ajiye, ya zube masa a ƙafa. Gashi da gashi sai gajeren wando. Wani ihu ya sake sakawa, "Wayyo Allah na!" Ganin hakan ne yasa ta ɗebo ruwan sanyi ta watsa mishi a cinye tare da cewar, "Sorry sir, sannu yallaɓai." Ihun ruwan sanyin nan ya sake yi bayan na zafin nan kuma bata ankara ba, ya tafko ɗan kwalinta tare da gashin kanta ya haɗa ya damƙo ya ja ta da ƙarfi, ta sa ƙara, ita ma tana ƙoƙarin ƙwacewa. Ya ce, "Muguwa aljana 'yar ƙauye, wato so kike ki kashe ni da azaba ko? Kika sake shigo mini ɗaki sai na cire miki gashin kanki, na karya yatsun ƙafarki duka tukun, aljana kawai." Ya faɗi haka lokacin da yake cillar da ita gefe guda, sai da ta bugu da bango sannan in ta samu guri tana mai da numfashi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Idanunta har sun fito waje, yayin da shi ɗin kuma Sabir ya nufi firij ya ɗauko ƙanƙara yana shafawa a inda ruwan zafin ne ya zuba masa. Wurin ya yi jawur kamar jini zai ɓullo. Allah dai ya taimake shi dai bai yi ɗanye ba, bai kuma ɗori ruwa ba. Nan ya lura da babu kwalaben strong whisky ɗinsa a cikin firij ɗin nan. Tana kallon sa inda ya nufo da masifa, "Ina kwalabe na? Uban waye ce ma ki taɓa min firij ɗina? Ba uban kowa ne ya ce in taɓa ba sai kai. Ni mai aiki ce, ka manta ne? Biya na za a yi. Aiki nake yi, kuma aiki na yana daga cikin cire datti da daudar da take cikin gidan nan duka, ba firij kaɗai ba. Wannan giya da ka gani kuma ƙazanta ne, datti ne. Baka san illan da kake ɗora wa cikinka ba ne. Ka sa ni ɗaya bai son zubar da duk wani datti da dauɗa, kuma kaga ko gobe ka sake sayowa ka ajiye, zan sake ɗiba in zubar saboda datti ne da dauɗa. Taimakon ka nake yi. Ke yanzu har kin isa ki taɓa abin da na ajiye ko ki hana ni sha abin da na ga dama? Kin san tsadar su kuwa da ke duk zuri'ar ku idan kuka taru ba za ku iya sayan su ba, na gaya miki. Oho dai, ko ma me za ka ce, ni dai na zubar, kuma yanzu hakan ma idan ka ƙara sawa sai na ƙara zubarwa." Kafa ya ɗaga zai shure ta, ta tashi da gudu daga inda take, ya bi ta da gudu shi ma. Ganin ba zai kama ta ba ne yasa ya wurge ta da wani ƙarfin da ke hannun shi. Nan kuwa ya same ta inda ta faɗi ta kama ƙafa na tana, "Wash Allah, wash Allah, mugu, Allah ya isa mugu kawai, Allah zai saka min. Kuma yau ba zan ƙarisa aikin ba, gobe ma kuma ba zan yi ba." Ai ganin ya nufo ta ne yasa ta miƙe tana ɗingishi ta yi ciki tare da cewar, "Allah ya isa min mugu. Na san dai baka yi sallah ba, ka je ka yi sallah. Dama ba sallan kake ba dama. Ka yi alwala ka yi sallah, sarkin mugaye kawai, ko za ka samu sauƙi a zuciyarka. Duk rashin sallah ne yake hana ka samun nutsuwa da sukunin nan cikin wani irin yanayi. Kullum kana nan cikin fushi da ɓacin rai, sai ka ce wani dodo. Ka gwada yin sallah akan lokacin ta ka gani, za ka samu nutsuwa. Kuma ka daidaita ka gani yadda za ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali." Tana magana bata daina ba har ta ɓace. Tsaki ya ja tare da cewar, "Aljanan yarinya kawai, duk ta bi ta gajiyar da ni wallahi." Ya koma ya tattara kayan da suka watse a ɗakin, ya ɗauko tire yana yi mata mita. "Aljana kawai. Na je na ɗauki aljana a matsayin mai aiki na, kuma ni take sawa aiki ma. Yar banzan yarinya, har ta isa ta zubar min da." Ya kama kai lokacin da ya ji ƙanshi Lokacin da ya ji kanshi na mugun sarawa, wajen ruwan zafin nan ya je ya ɗauko wadda ya ƙona shi, ya duba ya ga yana masa raɗaɗi. Oyo Allah na, na tsani yarinyar nan wallahi, I hate this girl. Ya ɗauki wayarsa inda ya kira abokanansa Nura da Salim domin su suka yi mitin akan abin da za su yi mata wadda zai mata ciwo dukansu. Sannan kuma ya kira layin Momi ya ce mata yana son lambar Dida. Cikin minti 2 ta turo masa. A lokacin ya kira ta inda ta samo ta isa, tana jinyar kafarta tana zagin sa a ranta. Wayar ta ya ƙara kamar ba za ta ɗauka ba domin bata gane layin ɗin ba, sabon namba ta gani. Can kuma ta daure ta ɗauka kafin ta ce wani abu ya riga ta. Dida ta gane muryarsa don haka bata amsa ba. Dida ya sake kiranta a zuciya da ƙarfi ta amsa. Mene ni kar ka fasa mini kunne fa da wani muryan ka ƙato haka. Haushi ne ya ishe shi, ya rasa ma me zai ce mata, ya manta da dalilin da ya sa ma ya kira ta baki ɗaya. Na tsane ki Dida, ya faɗi aka a hasale. Na tsane ki, na tsane ki, I hate you. Ni ma haka, ta bashi amsa cikin yanayi na alama da ko in kula ta ce I hate you too. Dama abin da ya sa ka kira ni kenan dan ka ce min ka tsane ni. Daga ji baka yi sallan nan ba har yanzu, domin da ruwan alwala ya taɓa jikinka, hasken sallah ya taɓa zuciyarka, zuciyarka za ta yi sanyi ka samu nutsuwa. Don haka ogana ka tashi ka je ka yi sallah. Yallaɓai fitinanne Sabir rigimamme. Ta faɗi haka cikin sigar tsokana da dariyan da ta tuntsire da shi ta kashe waya. Wani irin kunci da haushi ne ya ƙara ziyartar Sabir, ya sa ɓacin rai ya shige shi, ya hurgi da wayar shi. Wannan aljanan yarinyan kashe ni take son yi, sai ta kashe ni wata rana. Ba ta jin komai a rayuwarta, komai baya ɓata mata rayuwa. Anya ma mutum sai kuwa. Nan ya rikice ya buɗe firij ya ɗauki ruwan sanyi ya sha, ya sake watsawa a kansa ko zai samu sanyi a zuciyar shi. Kansa ya masa mugun sanyi. Wurgi ya yi da robar ruwan ɗin kawai ya shiga ya wanka. Ya jima a cikin ruwan nan yana jin daɗi. Ya fito ya kasa samun sukuni da kwanciyar hankali da sanyin zuciya. Dole haka ya koma ya yi alwala, ya fito ya yi sallah, ya kwanta akan sallayar. Bayan idar da sallah ya rufe idonsa. Tunaninta yake wadda babu abin da ya tsana irin ko da ganin mummunan fuskar ta a nashi zuciyar. Amma kuwa ta riga ta shiga zuciyar shi ta zauna, saboda yadda ya sa tunaninta a gaba, babu yadda za a iya kular da ita ko kuma ta je haushi ƙiri-ƙiri gashi in yayi niyya ma shi yake ji. Wannan ne ya sa shi awa 24 tana maƙale a zuciyar shi da tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa. Dida ta riga ta yi waya ta ba wa Ibrahim labarin tsayar da suka kwasa da Sabir, tana yi masa mita yana mota. Dariya ya dinga yi mata ta ce na faɗa miki Sabir ba sauƙi ne da shi ba, kuma ta da Sabir a bacci shi yafi komai wuya. Ta ce wallahi Ibrahim, Sabir na da matsala, san baya son sallah, yana wasa da sallah, sai lokacin da ya ga dama yake sallah, ga shaye-shaye, rayuwarsa na cikin hatsari. Haka ne Dida, ni ma abin da yake damuna kenan, sai dai na yarda da ke Dida, na san zaki iya sa Sabir a hanya, ki taimake ni. Ibrahim, ba abu ne mai sauƙi ba, kana gani na yanda muke da Sabir fa kaman wuta da auduga mu muke ni da shi. Ya tsane ni kuma na sani na tsane halayyarsa ne, kuma zaki gyara halayyar da kika tsanan nan Dida, ki taimake ni. Ajiye waya ta yi domin shi Ibrahim bai san wahalar da take sha bane a hannun Sabir, shi yasa a ranar da yamma Momi ta je ta tattaro taho da Inna mai fura, murna a gundi da kamar sallah. A jikin Inna ta ini a wannan ranar tana murna. Bangare guda Hajiya ta ware musu a ɓangaren ɗakinta na ɗaya, ɗakin da ke falonta da kuma bayi da komai. Akwai komai a wurin da za su buƙata. Tuni Inna mai fura ta maye gurbin Dida wurin ayyukan Momi na gyaran ɓangarenta da kula da side ɗin Momi ita take yi. Momi na jin daɗin hakan, tana jin daɗin zama da Inna don tsaftarta da kula da komai. Tsohuwa ce amma tana da ƙarfinta kuma ba ta da ƙazanta. Inna ma ba ta yi ma Hajiya shishshigi, hakan ne burge Hajiya, ba ta damu da lamuranta ba. Sannan Dida ta ci gaba da kula mata da lissafin business ɗinta na kuɗinta da kuma aikin site ɗin Sabir, wadda kullum cikin faɗa suke da rashin jituwa har yanzu. Sabir ba ƙaramin wahalar da Dida yake yi ba, haka zalika ita ma ba ƙaramin wahala take ba shi ba. Haka kawai tana tafiya sai ya sa mata ƙafa ko ya buge ta da wani abu ta faɗi, ko kuma ya jawo hijabinta ko ya jawo gashinta da ƙarfi. Wani lokacin ya buge ta da gangan ta faɗi, ko kuma tana tafiya haka kawai ya watsa mata ruwan sanyi, yayin da ita ɗin kuma ba za ta taɓa nuna mishi ta ji haushi ko a fuska ba. Haka ne yake ƙara kular da shi. Ta riga ta gano shi da saurin fushi, don haka take amfani da wannan Wannan hanyar take kular da shi domin ya ji haushi. Wani lokaci sai dai ta ce mishi yaro ne bai da wayo, shi yasa yake halin yara, ko kuma ta ce mishi bai iya komai ba sai dai kashe kuɗi da faɗa. Kai ba cikakken namiji ba ne da zan tsaya ina wahalar da kaina. Kai ba cikakken namiji ba ne ma da zaka wahalar da mace. Jarumin namiji sai dai ya fuskanci namiji ɗan uwansa, amma kai da ke ba namiji ba ne sai dai ka fuskanci mace. Abin da ya fi bashi haushi ma shine kullum tana kwatanta kanta a matsayin jaruma ne, ita kuma wai sai tana mishi kwatance da asali Ibrahim, wai real man da Ibrahim. Wani lokaci tare da Inna Mai Fura suke zuwa ɓangaren aiki, kuma da sassafe duk baccin da yake sai ya tashi, ko ta sa mishi wa'azi da ke magana akan hukuncin wanda baya sallah akan lokaci da kuma batun kwanciya a kabari da kuma ranar tashin alkiyama a cikin wayarta ta ajiye a ɗakinsa kusa da inda ma zai je. Wani lokaci kuma haka jikinsa zai masa mugun sanyi, yanayinsa ya canza. Wani lokaci zai ɗauki wayar ɗin ya fito mata da shi ya ce idan ta sake kawo wayar ta ɗakinsa sai ya fasa. Wani lokaci kuma ya ɗauki wayar ta ce oho dai ka hurgar da wayar man. Wani lokaci ya hurgar mata. Ba zai canza gaskiya ba, ko da mutum baya son jin wa'azi dai gaskiya dai ɗaya ne. Wani lokaci kuma in suka kataɓe da faɗansu sai dai inna ta shiga tsakani. Gashi Sabir ne da rashin gaskiya, amma sai ta ba wa da rashin gaskiyar don a zauna lafiya. Duk wani abu da Sabir zai yi kawai domin ya kular da Dida ya yi shi, amma ina, sai dai ita ta kular da shi. Mummunan baccin safen da yake yi ma ta hana shi. Alam ne yake tada shi kowane asuba. Idan ya ƙi tashi za ta bugo masa waya, idan ya ƙi fitowa da asuban ma za ta taho, idan ya rufe ɗakin za ta yi ta buga ƙofan ɗin ko ta yi ta danna ƙararrawa. Ta takura wa rayuwarsa. Shi ya yi hakan ne wai domin ya ƙuntata mata ya ɗauke ta aiki, amma kuma ga shi ita take ƙuntata mishi. Jiya kawai a halin yanzu ba abin da yake buƙata illa ya kore ta. In ya kore ta kuma zai ji kunya, za ta ce ta gagare shi. Wani lokaci dole yake fita ya tafi ofis domin gujewa kayan haushinta. Baya zuwa asibiti sai dai kamfani inda zai je ya maye gurbin Ibrahim ya karɓi ofishi. Sai dai fa wani lokaci yakan haka yake zuwa ya zura wa takardun nan ido. Kowace takarda idan aka kawo masa hannu kawai yake sawa ba tare da dubawa ba. Haka duk wani business meeting ɗin da za a yi za a tashi, duk hukunci da shawaran da suka yanke daidai ne. Don haka wasu kuɗaɗe suka soma ɓata. Manaja ne saurin ankarar da Ibrahim halin da ake ciki, dole ya ajiye asibiti na wani lokaci ya dawo harka, ya dawo ya ankarar da Sabir cikin dabara da wayo da kwantar da kai. Da hakan da ya samu ya ƙara shawo kansa ya so mu gane aikin ofis. To wannan kenan, har yanzu muna nan a littafin Birnin Gayu, littafi na 8. To wannan kenan. Yau din ma dai kamar kullum Dida ne ta kuntata masa ransa ba kaɗan kaɗan baransa ya masa mugun zafi da ɓaci. Ta zubar masa da ruwan barasansa, ta kunyata shi a gaban 'yan matansa. Wuyanta ya tafko shaƙe, ganin zai illata ta ne yasa ta gantsara masa cizo ta gudu cike cike yake da ita da kuma rashin mutuncin da ta yi masa da abin da ta zai mata abin da ba za ta manta ba. Yau din ma dai su uku ne a ofis ɗin nan, da shi da Nura da Salim. Duk shawaran da suka kawo masa sai ya ga ina yayi kaɗan akan Dida. Ya kalle su ya ce yarinyar nan ba mutum ba ce, aljana ce, na faɗa muku ba komai take ji ya ɓata mata zuciya ba. Salim ya kalle shi ya ce to shawara wannan karo idan har kai mata abin da na ce bai ɓata mata ba, to ba ita kaɗai ba ce, kowace mace ma a duniya abin zai ɓata mata. Menene? Ya faɗa da sauri cikin zumuɗi domin jin menene. Ya ce to shikenan. Ya ce soyayya. Sabri ya harare shi, baka da hankali, soyayya da wannan yar ƙauyen, Allah ya kiyaye. Aikin gama ya gama, tana min aiki fa take min, kaga dole ne idan na kuntata mata ma dole za ta san me ba dan ina so ba nake ganin fuskarta a koyaushe, ko ba ta nan tana cikin zuciyata. Aljana ce fa, ko bacci nake yi. Ban ce wai ka so ta ba, soyayyar ƙarya za ka yi mata, ka ce kana son ta, ka yaudare ta iya yaudara na ƙarshe, sai ta yi nisa a soyayyarka, sai ka gani ka rabu da ita, ka mata babbar illa kenan. Ita ina faɗa maka wannan abin ne zai mata ciwo fiye da tunaninka, in ba wasa ba ma sai ta kwanta gadon asibiti saboda ciwon san ka. Sabir ya miƙe ya shiru na tsawon lokaci yana tunani, sannan ya juya ya kalle su ya dariyar jin daɗi har da ihu ya ce I think you are right, not a bad idea. Na samu hanyar maganin 'yar ƙauyen nan, za ta yi tunanin wai ta samu a banza ne, ta samu young rich handsome. Lokaci guda ko yayi da zanga kunci a fuskarta da kuma tunani da damuwa don mata soyayyar ƙarya.
Zai mata wuya, amma dai zan jure. Na gode, abokina. Nan ya fice da sauri ya nufi gida. Kamar kullum ya san zai same ta tana aiki ita da kakarta. Nan ya same su a falo, ya yi sallama. Mamaki ne sa baki a buɗe, yau Sabir ne da sallama, shi da kullum yake shigowa gidan nan da gadara da nuna isa da cewa gidansa ne, yau shi ne wai har dai musu sallama. Inna ne ta amsa masa sallama. "Ina yini, inna?" Ya faɗi haka cikin muryar ladabi tare da cire takalminsa ya ajiye a gefe. Shi da ya saba tallar da su a tsakiyar falo, wani lokaci ma idan ya wurgar da takalmin, wani lokaci da gangan zai hurgi Dida da shi don mugunta, amma yau Sabir ne da ajiye takalmi a gefe, gaisuwa da cikin ladabi kuma ya yi mata. Hakan ne ya sa Dida ta matso kusa da shi, ta zaro ido tana kallon sa, ta ce, "Lafiyar ka dai ko? Yau dai ba abin da ya same ka?" Ta faɗi haka cikin ƙoƙarin taɓa goshinsa ta ji ko ba shi da lafiya ne. Ya ture hannunta gami da mata kallon ƙasa ƙasa ya ce, "Lafiya ta ƙalau, ba na son neman masifa ne. Yanzu wannan ɓangaren an bar shi ya wuce sama." Ta bi shi da kallo cikin mamaki. Dida ta kalle na ta ce, "Yau ta ina rana ta fito ne, inna? Sabir ne haka a nitse, kai anya ba lafiya ba?" Inna ta ce, "Ki je ki da wata magana, to mutum baya canzawa ne? Murna za mu yi ya canza." Dida ta ce, "To Allah ya sa dai da gaske ne, domin bana yarda da canjin shi na lokaci ɗaya." Nan ta haɗa abinci ta kai masa. Nan ɗin ma ɗakinsa a tattare ta ga komai kamar bai shiga ɗakin ba, hatta wayarsa ya ajiye a wurin da ya kamata, bai yi hurgi da ita ba. Tana nan a tsaye tana tunanin abin yi kuwa, tana mamakin faruwar hakan ɗin a gare shi. Ya fito daga toilet inda ya yi alwala ne, zaro ido tana kallon ta zaro ido tana kallon sa. Ya yi murmushi ya ce, "Sannu da aiki, bari in je masallaci. Ina ga daga yau dai ba sai kin yi wahalar kawo min abinci ba, ki dinga bari a dining table zan zo na ci." Buɗe baki da hanci ta da idanu tana kallon sa. Take ta dinga layi, tana ji kamar hajijiya na ɗibar ta. Ya saurin taro ta, "Yi a hankali mana, me haka ne? Ai sai ki faɗi ki ji ciwo. Please Sabir, stop it. Gara ma ka soma behaving normal. Wannan halin kirkin da ka tsaro ka tsiro wa kanka ƙarya ne, bai dace da kai ba, bai dace da personality ɗinka ba. You don't need to be pretend. Gara ma ka koma halinka da ya fi dacewa da kai, kuma ni zai fi min sauƙi ma wadda na riga na saba da shi, ina jin daɗin hakan." A ransa ji yayi kamar ya doke bakinta, amma ya zai yi a zahiri? Kuma sai ce, "Zan wuce masallaci, kar na rasa sallan jam'i." Nan ya wuce ya bar ta a wurin sororo, masallaci ya tafi. Bayan ya yi sallah, sun idar da sallah, ya dawo ya ci abinci a nitse ba kamar da ba. Idan yana cin abinci ko ƙaramin yaro ba zai sai haka. Yana gamawa ko ya ɗauko fayil na ofis yana dubawa, ya ɗauko system yana danne-danne, yana waya da manaja akan business ɗinsu ne. Yana nan a zaune a wurin har bacci ya soma ɗaukarsa, inda ta zo tana kallonsa tana mamaki, ita fa ya ruɗa ta, wai yau Sabir ɗin da ta sani ne haka? Ta yi murmushi. "To in har canjin da yake ne har zuciya ne, ina murna da haka. Allah ya taimake ka, Sabir." Nan ta tattara wurin ɗin, ta kwashe, ta kashe kwamfuta, ta yi komai, ta ajiye a gefe guda, ta gyara masa ƙafarsa a kan tebur ɗin da yake wurin. Ta yi murmushi kawai, ta shirya masa komai da abincin dare, ta fita, zuciyarta na mata magana. Bayan ta fita ne ya bi ta da kallo ya ce, "Da sannu da sauran ki Dida, kin kusa zuwa hannu." Yana zaune yana kulla yadda zai bullo mata ne har aka kira magariba. Ya yi alwala tafi masallaci har isha'i a can ya sannan ya dawo. Ibrahim da kanshi ya yi mamaki, wani farin ciki ya lulluɓe shi inda ya lura da rayuwar Sabir ta fara canzawa lokaci guda, ya dawo yaron ƙwarai. Har inda ya fito ya bayyana wa Sabir farin cikin shi a gabansa, ya kira Farida ya bata labari. Ya yi mamaki yadda ya ji Farida na ihun murna da farin ciki tana sa masa albarka. "Sabir, Sabir ɗina ya girma, ya zama babban mutum, my baby ya girma. Sabir, ba zan iya bayyana maka farin cikin da nake ciki ba a zahirin gaskiya na wannan labari da na ji." Jikinsa ya sanya ce, "Sister, wannan kaɗan ne, wannan kaɗai ya isa ya sake wannan farin ciki da nake ji a jikina." Ƙwarai Sabir, ba za ka gane ba ne, it is really big thing for me. Abinda na jima ina so in ga kayi kenan, ka zama babban mutum. Sai a yanzu dole zan yi murna, zan kuma gode wa Allah. Zuwa anjima Sabir, ina nan tafe. Har ta ajiye waya bai sani ba, ya yi zurfi a tunani. Tabbas zai iya yaudaran Dida, amma fa banda yayarsa da Uncle Ibrahim, duk da suna yar tsama da shi, amma fa yana matuƙar ƙaunar su ba kaɗan kaɗan ba, ƙaunar shi da yayarsa. Cikin kwanaki kaɗan Sabir ya saba wa kansa da sabuwar rayuwar da ya ɗauka wa kanshi, wadda ya yi shi ne a matsayin Wani abu na daban wanda ya canza kansa baki ɗaya, babu wasa gida da ofis, ya dukufa da aiki sosai. Wani lokaci ma har asibiti yake zuwa, duk da baya so, amma saboda wasu dalilai ne. Haka zalika duk wani rashin mutunci ya daina yi wa Dida. Wani lokaci ma tare suke aiki, haka ne ya yi tasiri zuwa ɓangaren su Dida. Bayan sallar isha'i tana koya mishi hukunce-hukuncen alwala da sallah da tsarki da sauran takardu na littattafai na addinin musulunci irin su siffatu salatin nabi. Suna yin karatu tare, tana koya mishi komai. Ta kuma ba shi littattafan tsarki da alwala da sallah da duk wani hukunce-hukuncen tsarki, sai dai su yi shi tare. Kuma ya iya komai tun daga kan wanka, hukuncin ruwa mai tsarki da mai kyau da mai tsarki da mai tsarkakewa, mai tsarki mai tsarkakewa kai, da alwala da sallah. Babban abin da ya bai wa Dida mamaki yadda yake saurin koyon su da kuma gane su duk da bai taɓa yin su ba. Ta lura yana da saurin fahimta da kaifin basira, sai dai baya son yi ne ko kaɗan, baya son wahala da damuwa a rayuwar shi ko aiki. Har ta karatun Alƙur'ani mai girma sun fara yi tare, inda Ibrahim ya ji daɗin hakan. Take ya samo musu malami ya ɗauka mishi domin ya riƙa biyan su yana koyar da su darasi na kowane ɓangare. Awanni 2 kaɗai zai riƙa koyar da su, nan ma bayan sallan isha ne, tsawa 2 za su yi. Inna Mai Fura ma ta dawo tamkar kakansa ne, tasu ta zo ɗaya, tsokana da komai da suke yi da shiriritansu ya zo ɗaya. Wani lokaci idan suka soma abin su ma da Inna Mai Fura, sai dai Dida ta tashi ta rufe kwamfuta ta yi ɗaki ta ƙyale su. Ya lura da yadda ta nace da kwamfuta ne, nan da nan ya tambayi Inna me take yi ne a gaban kwamfuta. Inna ta bashi amsa da cewa makaranta ta shiga. Ka ji ta fa, ka taɓa jin wai ana karatun makaranta tana zaune daga gida? Sabir ya yi dariya ya ce, Dida ce fa, za ta iya yin komai, za ta iya mai da Najeriya ma Amerika. Nan suka sa dariya. Dida ta harare su ta ce, ku yi ta dariyanku, ku ci gaba da dariya, ran da ka buɗe ido ka ga Najeriya ta dawo Amerika za ka sani ai. Ƙofa ta yi ta miƙe za ta tafi, suka kwashe da dariya shi da Inna. Ta ce, ina jin da yanzu kai ka ba wa Dida fushi, ita kuma ta baka dariya. Tabbas yanzu haka abin yake, kai ka ba ta fushi ka ƙwace dariyanta. Ya dariya ya ce, rayuwa fa kenan, komai na iya faruwa Inna. Haka suka yi ta hira da Inna Mai Fura, tana ba shi labarin Dida da yarintarta da kuma ƙauyensu da irin al'adunsu. Yana kallonta yana murmushi, da alamar yana jin daɗin labarin da take bashi. Yana mamaki, yana ga ba zai iya zama wurin zama ya yi rayuwa a wurin nan irin tasu ba. Ibrahim yana ganin wucewar Dida ya biyu ta, Mrs. Dida manya. Ya faɗi haka cikin ƙoƙarin zama da yake yi. Ta ce, bana jin dariya ko wasa yanzu, Sabir da Inna sun ishe ni a gidan nan baki ɗaya, duk da dai ya gyaru ba zai daina tsokana ta da son kular da ni ba. Ibrahim ya dariya ce, na ga alama kina da wani irin damuwa da ke da Sabir, wadda abin da yake damun ku dukan ku ba ku buƙatar junanku. Gashi gashi ga kalar fuskan ki ta canza, ta kumbura, ta yi ja, idanunki sun fito saboda haɗuwar ku da shi. Duk in kuka yi karo da shi sai kun haɗu da wannan matsalar. Haka zalika kuma babu haɗuwar jini a tsakanin ku, wadda in kun haɗu ne zai haifar miki da wani irin matsaloli. To zan baki shawara, stay away from him kafin ya yi miki illa. Ya faɗi haka cikin tsokana da dariya. Hararen shi ta ce, to su doctor, na ji, na tabbatar dai kana da maganin da zaka iya bani idan har ya yi mini illa. Ai kai zaka kula da komai, sai dai idan ka tashi ka haɗo mini har da na maganin da inna ma in za ta je, domin kuma sun soma shafata, gara in sha tare ku da wuri kafin ma ku min illa. Ta murguɗo masa baki tare da miƙewa cikin fushi ta tashi ta tafi, shi kuma yana mata dariya da tsokana. Har cikin ransa ya ji daɗin yadda rayuwarsu yake tafiya a yanzu. Ya ce, na gode Dida, all thanks to you. Alhamdulillah, alhamdulillah, ke rayuwar mu sai baki ɗaya. A falo Dida ta samu Inna da Sabir suna hiransu. Sabir ya kalli Inna ya ce, na ji kamar je jirgin sama ya sauka yanzu, ashe Dida ce ta shigo da zafinta. Inna ta kwashe da dariya ta ce, ai ni kam ƙarar guguwa na je, ashe dai Didan ce. Ku ci gaba, ku ci gaba, ta faɗi haka a hasale. Allah ba ku sa'a. Nan ta shige ɗaki ta bugo ƙofa da ƙarfi ta kwanta ta ƙyale su suna mata dariya. Ganin dare da ya so mai ne yasa Sabir ya ce, to Inna, zan je in kwanta sai da safe. A ranar kwana yayi yana tunanin me zai faru a gari, domin gobe ne yake da niyyar faɗa wa Dida yana son ta, domin ya tabbatar a yanzu kowa ya gama yadda da canjin da ya ɗauko, ba Dida kaɗai ba ma kowa.
Ya canza, ya faɗi haka, na canza tabbas, kuma ba zan iya komawa rayuwar da na yi a bayan nan ba. Sai dai yaudaran Dida kan ba zan fasa ba, amma wannan rayuwa da nake yanzu na canjin ya fi min. Sai na yi nasarar ganin kunci a fuskarta kamar yadda ta yi mini a baya. Da wannan tunani bacci mai nauyi ya sace shi. Hakan ko aka yi. Dida ce mutum ta farko da ta tashe shi da asuba, ya ce, "Ina son magana da ke in an fito sallar asuba." To alhamdulillah, duka duka nan zan huta, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 9, shi ma tare suke. A huta lafiya don jin me zai faɗa mata. Sai mun haɗu a littafi na 9.